A baya mun tsaya ne a inda Baba Uwani ce ta sanya baki dole ta ajiye plate ɗin hannunta ta bi shi tana mita. Shi kam yana ƙyalƙyala dariyar nan da ke fidda sigar kyawun shi. Yanzu za mu ɗora. Mami na gaba yana take mata baya sai mita take masa na ya taso ta tana cikin mutane. Shi dai bai ce uffam ba in banda murmushi da yake yi. Suka shiga falo tana ƙoƙarin zama ya ce, "A'a mami, mu ƙarasa ɗaki." Kai Abdallah, Abdallah trouble maker. Mu je dai in ga surprise ɗin nan da aka hana ni sakat. Amma ka tabbata in dai bai kai ya kawo ba to zan ci tararka. Na amince, amma mami idan ya kai ya kawo ɗin fa, me ni kuma za a bani? Sai abin da na ga ya dace. Zoben daɗin da ke gunki kaɗai nake so. Hararar shi ta yi lokacin da take tura ƙofar bedroom ɗin nata. Ka yi kaɗan yaro, gwara ka faɗi amount na kuɗi in baka da na baka wannan zoben. Baka san tarihin su ba ne har yau. Maganar ta maƙale mata saboda ido huɗu da suka yi da Maryam. Jikinta a sanyaye, hankalinta a tashe ta nufe ta. Ta kama kafaɗinta bayan ta zauna kusa da ita. Maryam, lafiya? Daga ina? Ya aka yi kika baro gidanki a irin wannan lokacin? Ina fata ba matsala ba ce ta faru. Ina mai gidan naki? Gani? Ta ji an ce, ta waiga da sauri don tabbatarwa, shaf ta mance ma tare da Abdallah suka shigo sai da ya yi magana. Hararar shi ta yi, "Ka ga malam, ba na son wasa, fice min a ɗaki za mu yi magana." Idon shi ya kanne guda ɗaya gami da ɗaga girar shi. Wane batu kam, ai mu ya shafa mami. Ni ma ɗiyanki ne, ni ne kuma mijin ɗiyar taki dai. Tuwonki manki. Ya yi maganar yana zama kusa da mami haɗe da ɗora kanshi saman kafaɗarta suka sanya ta a tsakiya. Ba don murmushin dolen da Maryam ta ƙirƙira ta ɗora a kan fuskarta ba da babu shakka mami ƙaryata Abdallah za ta yi. Duk da hakan sai da ta dubi Maryam ɗin. Ba na son shashanci Maryamu, gayan me ke faruwa? Da sauri ya karɓi zancen. Ko zan miki wasa kan komai mami, ba zan miki kan wannan ba. Idan Maryam ba ni ta aura ba, ina zan ganta ma a irin wannan lokacin na je na ɗauko ta? Sai ya dawo gaban mamin ya yi zaman dirshan har da lanƙwashe ƙafafuwa. Ganin haka ya sa Maryam ita ma zamowa ta yi irin zaman da ya yi gaban mamin. Sai dai ita zuciyarta cike take da rauni. Ba don namijin ƙoƙarin da take ba wajen danne zuciyar tata ba, da tuni hawaye ya fallasa ta. Cike da salo na iya sarrafa harshe cikin natsatstsiyar muryar shi ya ce, "Mami, zai iya yiwuwa ki ga na miki ƙaton laifi. Zai iya yiwuwa ma daga ƙarshe ki ce sai kin hukunta ni kan maganar da zan gaya miki yanzu. Maryam ba ta da laifi ko ɗaya don ni ne na nemi a ɓoye abin. Mun fara son juna har ta kai mu ga buƙatar mu yi aure. Na ɓoye miki ne mami saboda ina sane da ɗimbin so da ƙaunar da kike wa tilan ɗanki. Farin ciki ba za ya bari idan na sanar miki ba ki kasa sanarwa da wasu mutanen ba, musamman waɗanda muke zaune gida ɗaya da su, waɗanda ba na buƙatar kowa ya sani cewa Maryam nake da muradin aura saboda tsaro. Mami, kin fi kowa sanin irin traps ɗin da na shiga. An farauci rayuwata ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba kuma sau uku ba. Waɗansu trap ɗin sun yi aiki, wasu kuma Allah ya kare ni ba su yi tasiri ba. Na tabbata da an san Maryam ce wadda zan aura ba abin mamaki ba ne wani mummunan abu ya faru da ita. Mami, ga Maryam nan ta sake dawo miki karo na biyu, sai dai wannan karon ya sha bamban da sauran lokutan. Wannan karon ta dawo gare ki da matsayi guda biyu, ɗiyarki kuma surukarki. Na yi kwaɗayin ganin irin farin cikin da za ki shiga ta sanadiyyata ne mami, shi ya sa na sake dawowa da Maryam cikin rayuwarmu. Sanin Maryam kika yi mami a fili, amma a baɗini na fi ki saninta. Kuma zuwa gobe zan war ina fatan samun sassauci cikin hukuncin ɓoye miki wadda zan aura da na yi mami na. Ga mamakin su sai ga mami ita ma ta sauko gabansa, hawaye ne bisa fuskarta wani na bin wani. A ruɗe Abdallah ya sa hannun shi yana shafe mata hawayen. Idan na ɓata miki mami ki yi haƙuri. Hawayenki bala'i ne mami a gurina. Sai ta kasa cewa komai, jikinta ta janyo su gaba ɗaya ta rungume su. Barni Abdallah na yi kuka. Kuka ne na tsantsar farin ciki ba baƙin ciki ba. Tabbas addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Na jima ina addu'ar Allah ya baka mace ta gari.
Lokacin da Maryam ta shigo rayuwarmu na fuskanci dukkan halayenta na gari ne. Sai na ji ina maka sha'awarta domin hasken alkhairan da nake iya hangowa ƙunshe da. Ganin hankulanku bai gamu guri guda ba ya sa na fidda burin daga raina na ɗungumi yi muku addu'a gaba ɗayanku. Kai har wayewar garin yau Maryam ce a raina, da ita na tashi har ka cin mani a kicin. Tunanin Maryam nake. Ta janye daga jikinsu bayan ta ɗauke ƙwallon idonta. Kama hannun Abdallah ta yi da na Maryam ta haɗe guri guda bayan ta ɗora nata a saman nasu. Na gode wa Allah da irin wannan zaɓi da ya mana baki ɗaya. Na ji daɗi matuƙa da kasancewarki Maryam cikin zuri'ata. Maryam, ga Abdallah nan amana ce na baki ita har bayan raina. Na baki amanar Abdallah har abada, bani da kowa sai shi. Ki zauna da Abdallah cikin amana da aminci. Abdallah, kai ma na baka amanar Maryam. Matuƙar ka cuce ta bayan zamowarka miji a gare ta, ban yafe maka ba. Ku kula da junanku, abin da ta faɗa kenan tana jijjiga hannunsu. Duk yadda ya so ya daure sai da ya kasa. Ƙaunar shi da Maryam ƙarara yake ganowa cikin idanun mamin. Bai so Maryam ɗin ta ga kasawar shi, saboda haka ya kifa kanshi saman hannun mamin ya sumbata cikin dabara ya goge ƙwallar idon shi. Ni kam na ɗauka mamina, na ɗauka, Allah ya taya ni riƙo. Ke fa Maryamu? Ta faɗa tana kallon Maryam wadda kanta ke duƙe, take cure guri guda. Abu ne 10 da 20 suka cunkushe a ƙwaƙwalwarta. Zuciyarta na gaya mata wayo kawai Abdallah ya yi mata. Mai yasa bata bar gidan salin alin ba ba tare da mami ma ta san wadda Abdallah ya aura ba, bare ta mata wannan kandagarkin mai ɗaɗɗaure jijiyoyin jiki? Za ta iya watsa mami mai ɗimbin alkhairai da karamci ƙasa a ido, koko za ta yarda ta zauna da Abdallah ta sarayar da dukkan wani haƙƙi da ‘yancinta da ya take? Ya aure ta ta sigar ‘yar burum-burum, za ta bar shi ya ci nasara a kanta ya same ta a bulus, ya same ta ta sigar ƙarfa-ƙarfa da banga-banga? Wani sashin na zuciyarta ke mata ƙarfa-ƙarfa. Wani sashi na zuciyarta ke ƙarfafa mata gwiwar alƙawari ya ɗaukar mata, kuma ta riga da ta cika masa gaɓar farko na yarjejeniyarsu. Ba ta jin kuma zai karya alƙawarin. Daga ƙasa kuma hannunta yake ta yamutsa mata cikin wani irin salo da yake sa sigar jikinta tashi saboda nata hannun na kife ne cikin nashi tafin hannun. Don samun hanyar tsira da son cire hannunta daga nashi ta yi saurin cewa, "Na karɓa mami, insha Allahu." Cikin zuciyarta tana sauya ƙudurin ma'anar nan "na karɓa" ɗin don kada Allah ya tuhume ta. Mami da ke sauri ta koma gun mutane sai ga ta ta rashe a cikinsu. Hira sabuwa ta ɓarke duk da Maryam na rakuɓe. Ga zaton Mami surukuta ce da kunya irin wadda ta san Maryam ɗin ko da can baya da ita, bare yanzu. Sai dai ga Maryam kuwa takura ce da ta sanyaya zuciyarta na nemo amsoshin tambayoyin Abdallah. Sai ta haɗa amsar sai ta ji duk sun wargaje. Idan ta kamo nan ta ƙulla da can sai ya tsinke. Ita kanta ta rasa dalilin da ya sanya ta kasa barin gidan a lokacin da ta fahimci abin da ke faruwa. Duk da tana ta ba wa kanta amsar cewa girma da darajar Mami ne, sai dai ita a karan kanta take jin amsar ba gamsasshiya ba ce bare ta doshi Abdallah da ita. Ina zuwa, bari na je kicin ɗauko wayata na kira Mr. Steven. Dinner nake so a shirya min sabuwa daga nan zuwa 8 na dare a compound ɗin gidan nan. Mamin ta faɗa cikin zumuɗi da farin ciki tana fita daga ɗakin. Bayan fitar ta shiru ne ya biyo baya, Abdallah na ta ƙare mata kallo ba tare da ta sani ba don kanta na duƙe ne. Sai faman duƙar da kai kike kamar wata mai gajeren wuya. Amma dai ba haka muka yi da ke ba ko? Sauran ƙiris ki wargaza wannan matakin da kika kusa kammala shi. Ki tashi ki ɗauko drink cikin firji ki zuba. Ki kuma zauna a gabana har sai na ce miki ki taso. Ina so mami ta zo ta gan mu a haka don mu sake wanke zuciyarta. Bata san lokacin da ta ɗago ta kalle shi da oily eyes ɗinta ba ta ɓalla masa harara. Idanu ya lumshe yana jin wani abu na tsirga masa. Ko banza buƙatarsa ta biya. Burin shi dama ya kalli oily and brown eyes nata wanda tun jiya rabon shi da su. Ka isa ma? Haka kika ce? I, ta bashi amsa kanta tsaye tana kawar da kanta daga kanshi. Gyaɗa kansa yayi cike da mamakin tsiwarta. Za kuwa ki ga kalar tawa isar. Ki bar ganina ko ɗaki gaban mami na baki muhimmanci.
Ina iya ƙin sakin naki na ga wanda ya isa ya sani in sake ki. Bata san lokacin da kuka ya ƙwace mata ba. Tabbas Abdallah ya gama raina mata hankali. A daki mutum a hana shi kuka, haka ake? Ita da ya kamata a lallaɓa ita ake raina ma wayo. Ɗauke kanshi ya yi gefe guda tamkar bai damu ba, sai dai shi kaɗai ya san zugin fitar hawayenta da yake ji. Hakan ya sa shi gaggawar faɗin, Allah ya baki sa'a, ki ci gaba da kukan har mami ta zo ta riske ki a haka. Idan ta bi ba'asi kuma na warware mata zare da abawa, kin ga daga haka ta daina ganin girma da mutuncin mu baki ɗaya. Ni kuma na ƙi sakin ki tunda igiyar na hannuna, ƙarshe ki bi babu. Jin hakan ya sanya ta miƙewa da hanzari kuma cikin nutsuwa ta durfafi firij ɗin. Binta ya yi da kallo a sace sakamakon yadda rigar ta bi jikinta ta fidda surarta. Ta ciro lemon ta ɗauki glass cup saman firiji. Gaban shi ta zo ta tsaya ta tsiyaya mishi ta miƙa masa. Kin karɓa ya yi sai harara ma da ya galla mata. Kina tsammani idan mami ta shigo ta tadda ke a haka kina bani abu ba za ta zargi komai ba? Kin mun tsaye a ka kamar za mu shiga filin yaƙi. Cikin kufula da hasala ta ce da shi. Wasu hawayen sabbi na ɓullowa, ya ishe ni, ya ishe ni fa. Don me za ka dinga juya ni kamar wata waina? Wannan wani irin abu ne? Sake ɗauke kanshi ya yi, har yanzu ke ɗin a matsayin matata kike. Ko babu yarjejeniya tsakaninmu dole ki yi min dukkan abin da na ce tunda ban sake ki ba. Ruwanki ne ki rusuna ki bani, ruwanki ne ki bar lemonki ni ma na riƙe aurena. Ba maganar da ta ƙi jinin ya faɗe ta kamar wannan, tilas ta rusuna ta miƙa masa. Sai da ya wani sha ƙamshi kafin ya karɓa. Bayan zuciyar shi cike take fal da tausayi da ƙaunarta. Daga shi sai Allah suka san abin da yake cikin zuciyarsa. Ai kam a hakan mamin ta sa, me ya same ki Maryam? Caraf ya karɓe. Dan na ce ta miƙo min drink. Dan na ce ta miƙo min drink. Girgiza kanta mami ta yi tana miƙar da ita tsaye. A'a, ba na son sharri, ban son Maryam, ban san Maryamu da ƙiwa ko ganda ba bare kan mijinta. La ba ta da lafiya, tafiyar ne ba ta son yi ko? Ta faɗa tana kallon Maryam. Sam ita bata fahimci ma'anarta ba, rashin sanin me za ta ce ya sanya ta saurin gyaɗa kai don shi ne kaɗai mafita. Ayya sannu, hau gado ki kwanta, bari in lalubo miki magani. Kai kuma bana son takura, ka ƙyale ta ta huta har ta warke, ko kuma na riƙe ta a nan idan baka yi wasa. Ko kuma na riƙe ta a nan idan baka yi wasa ba sati za ta yi. Wayyo Allah, ai duka sai a lokacin suka fahimci inda ta dosa. A tare suka haɗa ido ita da Abdallah, wata irin kunyar shi da bata taɓa jin irin ta ba ta saukar mata. Da sauri ta ja idonta ta ƙulle gam, shi ɗin ma da sauri ya ja ƙafafun shi ya fice a ɗakin. Don ba zai iya haɗa ido da maman ba tunda kallon da take masa kenan. Ita kam ko a jikinta, cikin gurin da take ajiye magunguna ta duba ta fito da painkiller da paracetamol ta haɗo da ruwa ta kawo wa Maryam. Tashi ki sha kin ji Maryam, kada ki biye wa Abdallah ya cutar da ke ba tare da kin warke ba. Idan kin gama da takura ki min magana zan maganin shi don na san halin shi da rawar kai sarai. Idan kin ji jikin bai miki daidai ba ki sanar min sai a haƙura da dinner ɗin. Ita dai kamar ƙasa ta tsage ta shige haka ta dinga ji wannan abun kunya har ina. Sai da ta ga ta sha ta kwanta ta ja mata bargo sannan ta fice a ɗakin. Ta yi nisa sosai cikin saƙe-saƙe da tunani ta ji ɗumin mutum a bayanta wanda sam bata san lokacin da ya shigo ɗin ba. A zabure ta miƙe za ta sauka ya damƙe ta da hannu ɗaya. Ki yi a hankali kada ki fama ciwon naki. Ya faɗa cikin salon rainin wayo. Kasa motsi ta yi, Abdallah zai kashe ta kam wallahi. Sai kuma ya haɗe rai. Kika ci gaba da kuka zuwa anjima idanunki za su kumbura. Kin ga idan an zo dinner sai ki tanadi amsar ba su. Ya miƙe tsam ya fice abinsa a ɗakin ba ko waiwaye. Ajiyar zuciya ta saki sai da ya fita ɗin sannan ta ji kamar ta bi shi ta rufe da duka. Gaba ɗaya ma shi babu abin da ya shalle shi. Babban issue da ya kamata a ce yana cikin rashin nutsuwa amma ko a jikin shi. Bayan ta kammala sallar magariba mami ta shigo. Yaya Maryamu da jikin? Dinner ɗin zai yiwu kuwa? Kanta a duƙe ta amsa mata da i don kawar da zargin da mamin ke yi na wani abu ya faru da ita. Amma a zahiri ba don wannan zargin da mamin ke yi ba da cewa za ta yi ba za ta iya zuwa ba. Saboda har yanzu zuciyarta cikin ƙunci take. Nan mamin ta saka ta ta shiga ta yi wanka duk cikin ɗakin. Mai make up ta tadda na jiranta. Haka nan tana ji tana gani ta zauna aka zuba mata kwalliya ta gani ta faɗa.
Aka sa ta ta shirya cikin wedding gown irin ta Larabawa, fara tas mai ɗige-ɗigen adon zaiba kaɗan-kaɗan. Rolling aka mata sak irin na Larabawa wanda iyakarsa saman ƙirjinta. Heel shoes shi ma da earrings, sarƙar hannu da ta ƙafa duka ruwan zaiba ne. Kada ka so ka ga kyawun da Maryam ɗin ta yi. Kusan duka cikin event ɗin bikin da suka gabatar, wannan ita ce shiga mafi kyau da ta yi. Tana zaune nan cikin bedroom ɗin shiru kamar yadda Mami ta umarce ta. Ƙofar ta ji an turo, wanda kafin ma ta ɗaga kanta ta ga waye, ƙamshin turaren da ta jiyo ya sanar mata. Saboda haka ta ci gaba da ɗauke ganinta daga bakin ƙofar. Tsayawa ya yi kawai ya zuba mata ido cike da sha'awa da burgewa. Ta yi masa kyawu fiye da tunani. Bai ƙara amanna da kyawun da Allah ya bata ba irin yau. Kasa controlling ɗin kanshi yayi, ya miƙe da nufin shafa leɓenta da ya ci jan-baki maroon colour. Har ya kusa da ita, ko me ya tuna kuma sai ya yi saurin janye hannunsa ya daidaita nutsuwarsa haɗi da cunkushe fuska. Ki tashi mu je, mu ake jira. Sai a sannan ta ɗaga kai ta kalle shi cikin sakannin da ba su wuce 3 ba ta ƙare mishi kallo. Eh yes, ta yadda Abdallah mai kyau ne. Sanye yake cikin jacket mai bala'in tsada da kyau, fara tas da ita, komai nashi fari ne idan ka cire necktie ɗin shi, takalmi da agogon shi duka ruwan zaiba kalar nata shigar. Sak. Kau da kanta gefe ta yi don ba ta son fiye haɗa idanu da mutumin da ya yi wa rayuwarta karan tsaye. Ka yi naka wuri, ni ma na yi nawa. Sunkuyowa ya saitin fuskarta har numfashinsu na gware. Kin manta a idanun duniya mu masoya ne da muka yi auren ƙauna? Ƙwarai ni auren ƙauna na yi, amma ke da aka yi wa auren dole, na faɗa miki dole ki ari acting na ma'abota so ki ɗora ma kanki matuƙar kina buƙatar cikar burinki. Wannan ne maganata da ke na ƙarshe. Harshena ya gaji da yi miki tuni. Kanta ta sake kaudawa ta yadda babu yadda zai iya ganin hawayen da ke ƙoƙarin fita a idanunta. Cike da zafin rai ta ce, sai dai ka yi dukkan abin da ka ga za ka yi. Ka ga ni fa na gaji da wannan game ɗin naka. Kawai ka sallame ni a yanzun nan na san inda dare ya yi min. Idan an ƙi fa? Ya faɗa bayan ya miƙe tsaye yana goye da hannun shi a ƙirjin shi yana leƙa ɗan ƙaramin bakinta da ke rashin kunya. Tilas ma ka sake ni tunda na ce ba na so, ba na yi. A kai gaba wataƙila a samu mai taya. Ya ji zafin maganarta amma baya son biye mata balle a samu matsalar da ta fi ta baya. Lalle kam yarinya wuyanki ya yi kauri. Na ga alama kin ga makwanci na da yawa, don kin samu kamar ni Abdallah na nuna son ki har na aure ki kike da bakin faɗin hakan. Kin san kalar 'yan matan da ke rububi da fatan na zame musu miji ba tare da sisin kwabo na ba ma? A sukwane ta juyo tamkar mai jiran ya gama faɗa. Ido cikin ido ta ce masa, ni ba irinsu ba ce, na sha bamban da su nesa ba kusa ba. Baka yi min ba sam ko kusa ko alama, kuma na faɗa na gaya maka bana son ka, bana buƙatar igiyar aurenka a kaina. Ka sake ni mana, dole ne? Ka je ka auri masu rububin naka idan ka taya aka ce ba. Ai sai ka matsa ga masu yi inda kake da muhalli, ba wai ka tsaya ka nace a inda babu muhallinka ba. Mamaki kam kusan kashe shi yayi a tsaye, gadan-gadan ya nufo ta yana faɗin, ba irin mu mace ke kalla kai tsaye ta ce ba ta son mu ba duk isarta da tsadarta. Ba mu cewa muna so a ce ba a son mu. Ni Abdallah na miki alƙawarin sai na azabtar da zuciyarki da kalar soyayyar da baki taɓa yi wa wani ɗa namiji irin ta ba. Bai ba ta damar furta komai ba ya sure ta gaba ɗaya ita da wedding gown ɗin nata har da Air Force ɗinta na matching na kayan. Duka doke-doke da zille-zille ta fara tana faɗin ya sake ta, ita ba 'yar iska ba ce. Yana sauka daga step ɗin benen zuwa falon Mami na ƙasa yana faɗin, shi kuma tantirin ɗan iska ne, sai yaya kenan? Kafin su ƙaraso falon tuni ta soma jiƙa fuskarta da hawaye. Ajiye ta yayi saman kujera ya ɗora ƙafar shi ɗaya saman kujerar kusa da cinyarta yana huci kaɗan-kaɗan. Sai da ya gama ƙare mata kallo kana ya buɗe 'yar jakarta da ke hannun shi, ya ci sa'a kuwa ya samu tissue, turare da powder. Ciro su yayi ya cilla mata, ki gyara fuskarki nan da minti 2. Cikin muryar kuka ta ce, idan na ƙi fa? Wani ɗan gajeren ƙayataccen murmushi irin na gefen baki ya yi, idanun shi sun kaɗa sun yi ja don ta soma bashi ciwon kai. Bai taɓa fuskantar irin wannan trouble ɗin ba daga gun mace. Idan suka botsare ba su da daɗin sha'ani, sai dai ka bi su ta yadda suke ko kai musu jan ido. Me yi baya faɗa, ki ƙi yi ki ga me zai faru a aikace. Kin ga ai ya fi daɗi akan na faɗa miki da baki.
Ya sauke ƙafar shi ya nufi firij ya ciro sassanyen ruwan Swan na madaidaiciyar roba ya soma ɗaɗɗaka. Sai da ya shanye tas ya juyo inda tuni har ta gyara a tsoronta na kada ya hana ta takardarta. Tamkar ya ƙyalƙyale da dariya sai kuma ya matse ya sha mur. Tana shirin miƙewa ya hangi igiyar takalminta ta kwance, da sauri ya duƙa don ɗaure mata. Za ta ja baya ya riƙe ƙafar gam ya soma ɗaure mata. Lokacin Mami ta shigo tana faɗin har yanzu ba su fito ba, me suka tsaya yi ne? Yanayin da ta gansu ya matuƙar burge ta, ta sake amanna da soyayyar da ke tsakaninsu. Ta yi murmushi tana tunanin tana tsakiyarsu ba su taɓa nuna mata soyayya suke ba sai ma faɗa kullum, ashe ninke ta suke yi baibai. Compound ɗin ya cika babu laifi da jama'a wanda kusan rabinsu duka 'yan uwa ne irin mugun na jikin nan. Sai ɗaiɗaikun maƙota da abokai. Ta yi mamakin yadda a ɗan taƙaitaccen lokaci irin haka ma aka tara jama'a mai ɗan dama har haka. Ko ina ka duba gurin walwali yake da decoration na farin yadi da wasu fararen fitilu. Komai na gurin fari ne, hatta da kayan mahalarta taron fari ne. Ta yi mamaki da ganin Raliya da Nasir, Lubabatu ƙanwarta Batulu har da Hindatu da Jabir. To wa ma ya gaya musu, wa ya gayyace su? Daga sashi guda kuma Nene ce da Adnan sai Zahariya. Idanun Zahariya da Nene ne kan Abdallah. Duk wani motsi nashi suna ankare da shi, fatan su ɗaya su ga mummunan sauyi tattare da shi. Yayin da Adnan ya tattara nashi na mujiyar kan wanda babu abin da yake sai aukin haɗiyar yawu. Cikin zuciyarsa yana yi wa Nene Allah ya isa da ta hana shi mallakar Maryam ɗin har Abdallah ya same ta. Gefe guda kuma yana tsinewa Abdallah yana faɗin duk taurin ran shi ne ya jawo. Amma ya ci alwashin da zarar burinsu ya gama cika, ko ta tsiya ko ta sai ya mallaki Maryam ɗin. Ko Nenen na so ko ba ta so. Kai bai ƙi ya kawar ma da duk wanda zai ce zai kawo masa cikas ba. Zubaida na gida, Nene ta kulle ta cikin ɗakin su, kana ta kulle ɓangaren ma baki ɗaya, ta rantse babu inda za ta fito har a watse. Cikin wani irin salo mai ƙayatarwa dinner ɗin ta dinga gudana. Kowa ranshi fari tas cikin burgewa. Tana zaune a mahallin da suke mutane suka dinga zuwa suna gaisawa da taya su murna. Sai dai babu ɗaya cikin 'yan matan da suke son Abdallah da ta gani a gun. Da alamu kuwa hana su zuwa gun aka yi, ko dai iyaye ko 'yan uwansu. Ƙarfe 11 aka tashi, kai tsaye Mami ta ce su wuce ɓangaren su, Maryam ta je ta kwanta ta huta. Yana iya hango ta cikin ɗan ƙaramin hasken fitilar, barci take takure saman gadon yayin da shi kuma ke kwance saman sofa ɗin da ke cikin bedroom ɗin. A haka sai ka yi tsammanin bacci suke, sai dai ko kaɗan kowannensu da duniyar da ya shiga. Ita nata tunanin har yau kan amsar tambayoyin ne da take son ba da su a gobe. Ba ta son ta samu failure. Ya miƙe ya ciro fefa cikin ma'ajiyar da yake ajiye takardu, 'yar ƙarama da ke can ƙasan gadon, wanda sai ka danna wani abu take iya ɓullowa. Ya haɗa da biro ya dawo ya yi kwanciyar rigingine ya soma rubutu a jiki. Aƙalla mintuna 10 ya samu kyawawa yana rubutun. A hankali ya ji jikinsa ya soma masa nauyi tamkar an ɗora masa dutsen dala. Ya sake yunƙurawa da nufin ɗaga hannun nashi a karo na biyar, sai dai ko alamar motsawa bai yi ba. Wasa-wasa sai magana ta zama babba. Ya buɗe bakinsa da niyyar yin magana amma sai ya ji kamar super glue aka saka aka manne fatar leɓensa ta sama da ta ƙasa. Sai dai cikin mintuna da ba su gaza 20 ba komai nasa ya daina motsi face idanun shi da kunnuwansa da ke iya jin abin da ke motsi da ƙara. Baya ga haka babu wani abu da ke moruwa. Tuni takarda da biron hannun shi suka sulale suka faɗi a ƙasa. Hannayen suka zube gefe guda, ga su a jikinsa amma ji yake kamar an cire masa su da ƙafafunsa.